Ka zo kira ni. Allah sarki. Kai tafi da me ne kallo?
Ai wallahi gurin nan zan tsaya ka dawo. Duk abin da isa ka bar gurin nan wallahi zai sa ka dawo. Kai wallahi kai Allah wallahi gurin ma Allah gurin ma ya je.
Isa na kirawo ki, kawu ya kira ni a waya, ya inda ya shiga ba tana yake fita ba. To ba wai ban ji daɗin abin da ya gaya mun ba, matsala ba ne. Ita rayuwa yanzu da kika sani kowa yana zaɓar abin da ransa yake so. Saboda haka kawu ya kira ni a waya, ya ci min mutunci ta inda ya shiga ba tana yake fita ba. Ya nuna abin nan da na so ne miki bai ji daɗinsa ba. To inda kike ya a wajensa fa ya haka kike ya a wajena. Ba kuma zan so abin da zai cutar da ke ba. Don haka harkar nan yanzu a fasa, na janye ta. Ki je ki zaɓi wannan ranki ki so, saboda yanzu rayuwa ta zo kowace ƴa mace ana ba ta 'yancin kanta, bare ke ba yarinya ba ce. Kin san abin da yake miki ciwo, saboda haka ki zaɓi wanda ya miki daidai da hankalinki da tunaninki. Ki aure, zan aura miki shi. Ni kuma daga naira ɗaya abin da ya kama 500,000 in Allah yadda zan kashe miki, zan shige gaban ga an yi bikin nan lami lafiya bisa kwanciyar hankali.
To, baba, dan Allah dan Annabi in na ɓata ma rai ka yi haƙuri. Ni ban yi wannan abun dan in ɓata ma rai, amma dan Allah ka yafe mu.
Wallahi ni ba komai, in dan ni ne wallahi ba komai. Amma ban kira ki ba ne da wai raina ɓaci. Kawai wannan tsakanina da shi ne, amma dai ba matsala in Allah ya Yauwa, yauwa, amin.
To na gode, Allah ya saka.
Na ji daɗi da iyayenmu suka aminta da soyayya da take tsakanina da ke.
To alhamdulillahi. Na fi kowa farin ciki, na fi kowa murna amincewan iyayenmu da haka. Da a ce iyayenmu ba su amince ba da ban san yadda rayuwata za ta kasance ba. Domin tuni na riga na sadaukar ma da zuciyata da kuma gangar jikina gaba ɗaya. Haƙiƙanin gaskiya bana ganin kowane ɗa namiji a cikin zuciyata in ba kai ba. Saboda haka na gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da Allah ya nuna min wannan rana. Tuni na yi ma gurbi a cikin zuciyata na ajiye ka. Fata na dai Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Godiya ta musamman ga manzo mafi daraja da ya ƙwato wa dukkanin wata 'ya mace 'yanci. A gaskiya zan zauna da ke dimin da'iman, kuma babu wani dalili da zai yanke alaƙa da take tsakanina da ke.
Ai na gode wa Allah da muka fita lokacin jahiliya. Domin yanzu kaga na kafa tarihi akan 'yan mata. Saboda a lokacin jahiliya ba a san so ba, yanzu ni kuma na riga na san daɗin so, na san zama da masoyi, kuma zan ci moriyar so in Allah ya yarda.
To na gode, ina ganin ni zan koma.
Da wuri haka?
To ki bari ai za mu yi waya.
Waya kunne ne kawai yake jin sauti, amma ba ta gamsar da idanu abin da yake son kallo.
Gaskiya zancen ki gaskiya ne, amma ina so ki min uzuri saboda akwai wasu abubuwa da nake so na je na yi, kuma abubuwan suna da nasaba da ni da ke.
A dawo lafiya, Allah ya tsare mun kai, dawo mun da kai lafiya.
Kin ga gwanda da kika gaya masa. Yanzu da kika gaya masa ai mun samu mafita. Ni da ke gaba ɗayanmu. Don kin san auren soyayya shi ya fi riba a rayuwar mutum. Musamman ma 'ya mace. Shi ne zai sa ta jin daɗin rayuwa. Kin gani haka ya fi.
Allah ya sa mu dace.
Amin wallahi.
Idan kin gama ina son ganin ki.
Ina zuwa.
Wasiyata ku kyautata al'umma a harkokin rayuwa wasiyata. Wasiyata.
Wannan kuɗin sadakin ki ne. Ba ni da iko ko damar da zan ci wannan kuɗin. Idan kuma har na ci wannan kuɗin, na ci wuta balbal.
Duk da ina matsayin mahaifinki, ba ni da damar da zan iya amfani da wannan kuɗin. Sannan ki yi amfani da shi don kuɗinki ne halak malak. Ki yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Sannan kuma game da maganar kayan ɗaki, na gama kammala komai. Sannan kuma mijin da za ki aura, na yi bincike a kan shi sosai. Na tabbatar da yana da asali kuma yana da ɗa'a, yana da biyayya, kuma sannan yana da sana'a. Don haka na gama komai.
Baba, na gode da kulawar da kuka bani tun daga ƙuruciyata har zuwa girmana. Gashi lokaci ya yi da kuka aurar da ni a tafarki na gaskiya. Na gode.
Ki daina fargaba wajen tambaya ta hakkinki da yake kaina. Hakkina ne in biya miki kuɗin makaranta, domin hakkinki ne ni a kaina. Ba zan taɓa lamunta ki tambayi wani ƙaton banza a waje ba. Allah Ubangiji shi ya ɗora min wannan nauyin. In baki ilimi, na baki tarbiyya, na baki abinci da sutura, na aurar da ke. Hakkina ne, kuma ina roƙon Allah ya bani nauyin sauke, ya bani ikon sauke wannan nauyin da ya ɗora min, domin bani da ansan da zan iya gaya mishi ranar gobe kiyama. Ke kuma ina son duk inda kika je ki ji tsoron Allah. Ki sa a ranki Allah yana ganin ki. Kuma wannan karatun da kike san dan me ma kike karatun. Sannan ki tabbatar cewar kin wakilci addininki, ƙasarki, al'adarki, ƴan uwanki da dukkan maƙota. Kin ji ko? Allah miki albarka. Tashi ki ji. Gobe in Allah ya kai mu zan baki da safe ki kai musu. Yawwa.
To baba, na gode.
Allah ya Amin, amin.
Allah ya saka da alheri.
Salama da ni ba?
Ni ne. Ai wannan zamani da muka shigo kin san ko mahaukaci yana nemo kansa abin da yake so. Ballantana mai hankali.
Kai ne?
Tas.
To, ina fatan dai lafiya.
A'a, yi lafiya kalau.
To in banda kai abunka ta ya za a yi dangantaka mai hankali da mara hankali ta yiwu? Ya kamata a ce ka sa ma kanka hankali ka je ka nemi mahaukaciya ƴar uwarka, amma ni sai mai hankali. Ka san na fi ƙarfi.
Wai wai. Ai mahaukaci ne ni gangariya.
To bari ka ji in gaya ma, ka je ka nemo mahaukaciya ƴar uwarka, ni na fi ƙarfin ka, kaga tafiya na.
Tab. Ai ko tsaf zan jaza miki bala'i dan na hango abin da zan yi. Tunda Allah ya sa a tseguminku da tsugudidi da munafunci kuka haƙa rijiya ƙofar gidanku. Wallahi ciki zan zulluma. Wallahi. Allah ciki zan zulluma inda muke so ni ba. Wallahi tallahi. Baki ji ba. Wallahi rijiyar ƙofar gidanku zan faɗa. Wallahi tallahi zulluma zan Allah.
Ya haƙuri dan Allah, zai ya haƙuri, na ji na yadda na amince zan aure ka. Bayan shekara ɗaya ka dawo a ɗaura mana aure.
Wallahi da na ja miki bala'i. Da ciki zan zulluma in yi tsalle hede ki hede ki danjam.
Nan da shekara ɗaya ka zo a ɗaura auren.
Za a daura dai.
Za a ɗaura, ya haƙuri, za a ɗaura.
Saboda tsaf sai in zulluma rijiyar nan.
Ya haƙuri, kaka za a ɗaura.
Wallahi. Kuma idan na dawo din aka ce ba kya nan.
Ina nan ma ina jiran ka, za ka same ni a nan ina jiran ka, za a ɗaura auren, ya haƙuri.
Da duwatsu a buhu zan.
Ina zaman zama na mutum ya zo ya jaza mun bala'i da tashin hankali gidan nan. Wannan wace
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kai baba.
Assalamu alaikum.
Na wuni.
Lafiya lau.
An wuni kala.
Lafiya ƙalau.
Ba gajiya gida jama'a.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya.
Na ma zan ƙarasa can gida da to shine na ce ya dace in zo in gaida kai kafin in wuce can ɗin.
Eh to madalla madalla, lafiya ko?
A lafiya kalau wallahi.
To madalla madalla. Wane ne?
A Nura ne.
To
Nura wanda yake zuwa gurin Zainab.
Zainab.
Eh, wallahi masha Allah.
To madalla madalla.
Wato ni zan ƙarasa can gidan.
To wai ina yarinyar nan take ne? Tun da na shigo ban ganta.
Na aike ta kai markaɗe.
Markaɗe ta kaiwa? To amma akwai abin da yake faruwa. Saboda na ga yarinyar nan a cikin wani irin yanayi. Lokacin ta kai min abinci, na ganta tana cikin wani damuwa.
Ni dai bata gaya min ba.
Ke! Abin da nake so da ke, ki gaya min gaskiyar magana. Saboda na san munafuncin ku na mata. Akwai abin da kuke kikkullawa wanda ba kya son in sani. Ita kuma yarinyar ƙarshenta abin da yake ƙullawa tana jin nauyin ta gaya mun.
Mai gida, Allah ya huci zuciyanka, wallahi tallahi ban sani ba. Me ke faruwa ne kwata-kwata ka sanja mun ga baki ɗaya akan yarinyar nan.
Dole in canja miki, saboda na fuskanci cewar kin canja wani yanayi na munafunci. Ni ba munafiki ba ne ko ba zan zauna da munafiki ba. Za ki gaya min maganar nan gaskiya tsakaninki da Allah, duk rantsan ki fa ina jin sa ne kawai. Za ki gaya min abin da yake damunta ko ba za ki gaya min ba?
Wallahi tallahi ban sani ba.
Ya min shiru. To wallahi ki sani, idan ba ki gaya min maganar nan ba, igiya ki ce take reto. To shikenan, tunda kin ki gaya min, bari Allah ya kawo ta, ni na tambaye ta. Kuma duk abin da yake damunta na san irin yanayin yadda zan yi in yi siyasar da zan shawo kanta har ta gaya min abin da yake damunta. In ta gaya min da sa hannunki a ciki, wallahi sai ranki ya ɓaci. Na kuka ki share hawayenki. Tunda ba kya son sa, ni ma ba na son sa. Dakata ki ji, lokaci ya wuce tuntuni da aka daina yin auren dole. Fatima, ina son ki saboda ke ‘yata ce, ƙwallin ƙwal, ba zan cutar da ke ba, kuma ba zan yi miki abin da ba kya so ba.
Wasiyata, wasiyata.
Na ba ki dama, Ki fidda saurayin da kike so. Fatima, ki share hawayenki.
Wasiyata ku kyautata
Allah ya miki albarka.
a harkokin
Amin.
Na kuma gode.
rayuwa. Wasiyata, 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 wasiyata.
Baba, na samu nasarar kammala karatuna, sakamakona ya yi kyau.
To alhamdulillah. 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 A lallai abu ya yi kyau. Allah ya ƙara basira. Kuma abin da nake so da ke, a samu takarda da biro a rubuto mun duk abubuwan da za a kashe na wajen walima. Da kuma malamin da za a samu ya zo ya faɗakar a wajen ainihin wato muhimmancin ilimin ƴa mace a musulunci.
To baba, na gode. Allah ya ƙara nisan kwana. Allah ya ƙara arziki. Baba, Allah ya cika maka burinka a kaina.
Amin da albarka annabi. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. A'a, wannan ni zan fara baba ki albishir. Ya?
Wasiyata ku kyautata al'umma a harkokin rayuwa. Wasiyata, wasiyata, wasiyata.
Salamu alaikum. Yawwa, barka dai. Ya aikin?
Alhamdulillah.
Ina da tafiya daidai.
Na'am, yana tafiya daidai.
To, bakina na zo ka ɗinke mu.
Ba zai yi ba.
Wallahi tallahi ka a?
Ba zai yi ba.
To wallahi sai ka ɗinke.
Ba zai yi ba.
Allah ko ni ko zan ɗinke da kaina.
Ba zai, a'a, ba zai yi ba.
Wallahi da kaina.
Ba zai yi.
Wallahi da kaina zan ɗinke.
Ba zai yi ba.
Allah ko a wallahi sai na. Kai kai kai. Ashe ba zai shiga ba.
Wasiyata ku kyautata al'umma a harkokin rayuwa. Wasiyata, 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 wasiyata. Binne mata da rayi haramin ne, hana mata gado haramin ne, mai da mata kayan gado haramin ne, hana mata sadaki haramin ne, yi wa mata auren dole haramin ne, hana mata walwala haramin ne. Jahilci shi kuwa ciwo ne, nasara ta samu a ƙarni ne. Wasiyata, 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 Yanzu walwala mata na samu nai, ilimi mata na samu nai, gado mata na samu nai, sadaki mata na samu nai, yanci mata na samu, har miji zaɓa mata ke. Auren dole yanzu ko ba a yi, ba a yi. Wasiyata, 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 wasiyata.
Yawa. Wai yanzu kana irga? Nawa na sha?
27.
Kai! Ya kaɗan na ya. Ni da nake sa in sha 1000?
Da ne asara 27 ɗin.
Yawa.
Da hankali ne kuwa?
A ito malaman biyu ne dai, wasu sun ce ina da hankali, wasu sun ce ba ni da shi.
Da waye garanti ɗin?
Ito, garantin da gangariyar mahaukaci ne ni.
Kai.
Wallahi gangariya ne ni. Na mahaukata, don haka ƙara samun dubun nan da Allah gaggauta mu. In ga yanzu Allah ya tsina.
Ya daidai wannan ruwan yau ya ɗan yi sanyi.
Eh.
Wani yanayi ne na sanyi.
To, mai gida, yau na je gidan wan babana.
To.
Yau dai an raba gadonmu. Wan babana ya kira ni ya bani nawa. Sabida kana da haƙƙi a kaina. Shi sa zan miƙa maka gadon nan ka juya min.
Kin ganni ba ƙaramin matsala ba ne mutum ya ci gadon wani a addinin Musulunci. Na baki dama ki kai masa domin gaba yake da ni, domin ya juya miki, kuma Allah ya miki albarka. Haka ake son mace ta gari.
Babu komai, tunda ka ce haka, zan yi amfani da duk abin da ka ce.
Abin da nema bayani kenan, lamarin nan ba zai yi ba, kuma yarinyar nan ba ta ƙaunarka, ta ce ba ta ra'ayinka, ni ko ba zan wa 'yata auren dole ba.
Baba, yanzu ba hanyar da za a bi a daidaita wannan abin?
Tunda ta nuna ba ta ra'ayinka, ni kuma a halin yanzu ba zan mata auren dole ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, zuciyata ta aminta da ita, idan ban same ta ba zan rayuwata za ta iya zama cikin haɗari.
Kana buƙatar kenan in ce zan mata auren dole ta shiga uwa duniya in neme ta in rasa? Idan kuma dan 200 ce da ka bani lokacin da ya zamanto cewar nake wajen sana'ata, ga 200nka da ka bani.
Baba, ba na baka ne ba ne dan toshi, kawai na baka ne dan alaƙar da nake so mu kulla tsakanina da ku, baba.
Mai gida, abin nan bai yi daɗi ba.
Ke, kada ki ƙare min irin. Ni ma lokacin da na aure ba akan ina ra'ayinki ba ne na aure ki ba. Akan dai mahaifana in musu biyayya ne yasa na aure ki. Saboda haka dole aka yi mun, amma yanzu kai ya riga ya waye, ba zancen auren dole.
Abin ya zama gori ne?
A, ai ke kika ja, in ba dan kin ja ba zan yi maganar ne? Wa ya taɓa ji ko kuma yaushe na taɓa gaya miki? Haka nake haƙuri da ke kawai nake zaune da ke har zuwa yanzu.
To, Allah ya huci zuciyanka.
Amin, amin. Kuma na gaya miki na kuma jaddada miki, wallahi daga yanzu idan na sake jin kin kuma min irin wannan maganar ranki sai ya ɓaci. Haka kawai. Tun da yarinyar nan ta ce ba ta ra'ayinsa, a ƙyale ta. Da ne can aka yi wannan jahiliyyar, amma yanzu ilimi ya wadata kuma kai ya waye, ba a taurin auren tilas. Ba a yi sai ina kina so na ina son ki.
Wasiyata, ku kyautata al'umma a harkokin rayuwa, wasiyata.
Dab idan. Kaga gurin kwana a banza. Wallahi maganin sauro zan siyo. Duk inda na siyo maganin sauran 3,000, tsaf zan ci gaba da kwana a gurin nan. Wallahi na samu gurin kwana, ga gidan su budurwata, ga gurin kwana. Da an daura mana aure a ƙarƙashin gada za mu tare.